عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a, yan uwa waɗanda ke tare da wannan gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci, wanda in an tana shi wannan shiri yana gabatar da abubuwa ne wanda suka shafi addinin Musulunci, musamman idan aka samu wata munasaba, ma'ana ta dangantaka wadda ya kamata a magana a kanta, wannan shirya kan ɗan mai da hankali a kai, musamman in an tuna a lokacin a watan Ramadan, shine watan azumi, mun yi magana akan shi watan Ramadan ɗin. Da watan Zulhajji ya zo, muka yi magana akan abin da ya shafi Zulhajji ɗin, musamman Idi da Araha da layya da kuma aikin hajji ɗin, muka ɗan yi magana kaɗan a ciki. Kuma da watan Almuharram ya zo, muka yi maganan Ashura da Tasu'a da kuma abin da ya shafi shi hijira ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ɗan dogon bayani a kanta. Muka yi maganan dalilin da ya sa ake maganan hijira ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da abin da ya jaza ta da kuma abin da ya biyo bayanta. Muka yi bayanin cewa akwai hijira ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wadda ake lissafin Musulunci da ita, wadda ta ɗauki watannin nan guda 12. Muka yi bayanin bambanci tsakanin hijira da miladiya ta Annabi Isa, wannan bayani wanda ake na watanni na Bature. Kuma alhamdulillahi, an san da yanzu muna cikin watan Rabi'ul Awwal ne, wato watan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi wannan wata lalle shi ma mun ga ya kamata mu ɗauki wani bayani a taƙaice akan shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, musamman a akhlaq nasa. Dan yanzu duk inda zaka je, zaka ji ana magana haihuwar manzon Allah da tarihin garin da aka haife shi da kuma yadda shi shugaba Abdullahi da Aminatu suka yi auren su, da kuma dai taskawa shi manzon Allah ɗin daban nonansa, zaka ji ana ta bayani a kansa. To mai da hankali akan ɗabi'o'i na manzon Allah yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman saboda yin koyi da shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, dan shi ne Allah subhanahu wataala ya aiko mana ya ce mu koyi da shi, kuma shi ne ce duk abin da ya zo mana mu riko da shi, Allah ne ya zo da shi. Allah na faɗa cikin Alƙur'ani cewa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kuma yana ga mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanat liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne abun koyi. Amma kamin mu shiga a cikin wannan akhlaq, ma'ana ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana keɓance keɓance wanda Allah ya keɓance shi da shi da al'ummarsa, da darajarsa da darajar al'ummarsa. Saboda Malam Islam yana cewa sanin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke sa ka san girman alƙadarin sauran Allah. Sanin girman alƙadarin sauran Allah shi ke sa ka san girman addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi. Saboda haka shi yasa na ga ya dace mu wata muƙaddima, ma'ana ta gabatarwa ta kima shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi, ko in ce kaɗan daga cikin irin darajojinsa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi tsakanin halitta da tsakanin annabawa, da kuma bambancin da Allah subhanahu wata'ala ya masa tsakanin annabawa da sauran jama'a. Dan kayan mu shiga ciki, to mu dan yi bayanin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi tsakanin annabawa. Shi in ka tashi ka ce annabi ya fi kowa, to ba za ka ce ya fi kowa, sai ka ce ya fi sauran annabawa.
Sauran annabawa su suka fi sauran mutane, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi in an tashi ana haɗa shi ne da annabawa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin aya wadda ke cikin suratu Ali Imran, yana cewa: "Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqarrtum wa akhadtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin." Malamai sun ce wannan aya take nuna cewa karara manzon Allah sallama yana sama ga dukkan annabawa. Allah na faɗa mana da can lokacin da Allah ya tashi aiko dukkan annabin da zai aiko, sai ya yi alkawari da shi cewa akwai annabin da zai aiko a ƙarshe, in ya zo, shin za ku yarda da shi, ku yi imani da shi? Ma'ana, in Allah zai aiko annabi sai ya gaya mai, to akwai annabin da zai aiko mai suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to inda zai zo kana annabi, shin za ka bi shi, kai ma ka yi imani da shi? Ce eh. Qalu aqararna, ce to mun yadda. Qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri, kun riƙe alƙawari a bisa wannan, kun yi hurici? Su ce eh, mun yadda. To Allah ya ce to fashhadu wa ana ma'akum min shahidin, kowa ya shaida. Ma'ana, duk wani annabin da Allah zai aiko sai alƙawari da shi, da annabi sallallahu alaihi wasallam zai same shi yana annabi, to da zai yadda ya bi shi, ya aje annabtaka tashi zan ƙalƙashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Eh, sai ya ce eh, haka nan, sai ya yadda. Sannan Allah ya sa a rubuta a ba da shaida cewa to ya yadda akan haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wani hadisi yana cewa: "Law adrakatu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, walau adrakatu Isa ibn Maryam ma wasi'ahu illa an yattabi'ani." Yake ta su Yahuda da suke cewa ba su bi na, ai shi annabi Musa da shi na tadda yana bisa aike, to da aji annabta ta shi za ya yi bi ni, ya zan ƙarƙashi na. Su ma Nasara da suke cewa suna bin annabi Isa alaihi salam, to da shi annabi Isa na tadda, to ba abin da zai yalwace shi sai dai ya bi ni, ya aji annabtaka ta sai ya bi ni, saboda shi manzon Allah sallama shi ne shugaban annabawa, shi ne shugaban manzanni. Wani hadisi ma shi da ma'aiki ɗin sallallahu alaihi ke faɗa da kansa, na cewa: "Inna Allaha astafa min walad Ibrahim Isma'il, wastafa min walad Isma'il Kinanata, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar." Yace Allah subhanahu wataala ya zaɓa daga cikin 'ya'yan annabi Ibrahim, da shi annabi Ibrahim shi ne shugaban annabawa kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne ake ce mashi abul anbiya, ma'ana uban annabawa. Tun daga annabi Ibrahim, duk wani annabin da Allah zai aiko, to zai aiko shi ne cikin zuriyar annabi Ibrahim alaihi salam. Hatta shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin zuriyar annabi Ibrahim din. Yace Allah ya zaɓa daga cikin 'ya'yan annabi Ibrahim, to sai ya zaɓi Isma'il. Da cikin 'ya'yan Isma'ila kuma sai ya zaɓo Kinanata. Shi kuma Kinanata ɗin da aka zaɓa daga cikinsa sai aka zaɓo Qurayshawa. Su kuma Qurayshawa ɗin cikinsu sai Allah ya zaɓo Bani Hashim. Bani Hashim kuma aka zaɓa daga cikinsu, aka zaɓe ni a cikin Bani Hashim, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ni zaɓi ne bayan zaɓi bayan zaɓi. Ana Allah cikin halitta zaɓo halitta, cikin halitta zaɓo 'ya'yan Adam, cikin 'ya'yan Adam aka zaɓi annabawa, cikin annabawa aka zaɓi annabi Ibrahim, cikin annabi Ibrahim aka zaɓi annabi Isma'il, cikin annabi Isma'il cikin 'ya'yansa aka zaɓo Kinanata, a cikin Kinanata aka zaɓo Qurayshawa, a cikin Qurayshawa aka zaɓo Bani Hashim, a cikin Bani Hashim aka zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ke ni zaɓi ne bayan zaɓi bayan zaɓi. So manzon Allah sallallahu alaihi, wannan zaɓi nasa Allah ne zaɓe shi, kuma shi Allah shi ne ke yake faɗa cikin Alƙur'ani ta wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah na halitta abin da ya so halitta, ya zaɓi abin da ya zaɓa. Mu ɗin nan, kai kanka ɗan adam, Allah ne ga damar ya zaɓe ka ya maida ka ɗan adam. Allah na cewa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Kai da aka zaɓe ka aka maida ka ɗan adam, zaɓin Allah ne. Kai baka sani ba, da an wuka dabba ko ta giwa ko wani biri ko wani kare, ba ta zaɓe, haka Allah ya ga dama sai ya ka. To amma sai zaɓo ka maida ka mutum. Bayan ya zaɓe ka maida ka mutum, ya zaɓe ka ya maida ka cikin musulmi. Bayan ya saka cikin musulmin ma, Ya zaɓe ka, ya maida ka cikin fiyayyen al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, mafi al'umma da aka fitar a cikin mutane. To ashe ba mamaki dan ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mai da shugaban annabawa. Na tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah na cewa annabawa mun fifita sashen su a bisa sashi. Wani ma daga cikin su yana daga cikin wanda ke magana da Allah, shine kamar Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam. Yace daga cikin su ma an ɗaukaka ma akwai wanda aka ɗaga darajar shi a bisa dukkan su baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi Allah ya ɗaga masa daraja cikin annabawa. Shi annabin nan shine wanda Allah ya tsarkake nasabarsa. Nasabar manzon Allah sallama tun daga annabi, tun daga Abdullahi zuwa Annabi Adam, nasaba ce tsarkakakkiya. Manzon Allah sallama na cewa Allah ya tsarkake nasabata tun daga Aminatu zuwa Abdullahi har zuwa Annabi Adam da Hawwa'u. To wannan nasaba ya tsarkakakkiya ce. Dukkan wata azanta ta lokacin jahiliya, shi manzon Allah sallama sai Allah ya tsarkake shi. Amma shi yasa malamai ke kawo hujja a cikin wannan aya da cikin suratul Naml, Allah ke cewa ta kallubaka fis sajidin. Kai manzon Allah sallama, duk da kazantar jahiliya, duk wani tsatsan da kake ciki, to na musulmi ne masu sujjada, masu bauta mai. Malamai suna cewa tun daga Abdullahi har zuwa Aminatu, manzon Allah sallama tsarkakakke ne, abin tsarkakewa ne, nasabarsa tsarkakakka ce, abin tsarkakewa ce. Daga annabi sai zaɓaɓɓen bayan Allah suke, manzon Allah ke fitowa a cikin a bisa tsatsansu. Shi ya sa mabusi da yake bansa yana ta lam tazal fi rama'idil kauni tukhtaru lakal ummahatu wal aba'u. Ya Rasulullahi, baka gushe ba cikin boyayyun talikai, cikin halitta baki da ana zaɓo maka mahaifiya, ana zaɓo maka mahaifi. Saboda haka yana cewa na sabu hasibul ula bi hulahu qalladat halu hal jawza'u. Saboda haka shi manzon Allah sallama, saboda zaɓin sama, ya kasance shi ɗaya ne wajen mahaifinsa, shi ɗaya ne wajen mahaifiyarsa. Ana ɗauka cikin manzon Allah sallama da 'yan watanni sai Abdullahi Allah ya mai rasuwa. Ita kuma mahaifiyarsa tana haihuwar shi da 'yan shekaru sai ta rasu. Abdullahi bai da wani ɗa sai manzon Allah. Shugaban mu Aminatu ba ta da wani ɗa sai manzon Allah sallama. Annabi bai da shaƙiƙi, bai da la'abi, bai da ummi, ma'ana bai da wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, bai da wanda suke uba ɗaya, bai da wanda suke uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. Shi kaɗai ne tal wajen mahaifansa. Dan ma ka ƙara haihuwa wani. Saboda haka sosai Allah ya shi mahaifin, ita kuma mahaifiyar yana tasawa Allah ya anshe ta. Saboda haka manzon Allah sallama yana da daraja mai girma ƙwarai da gaske. Shi ne annabin da Allah bai taɓa yin kamar sa ba. Wani bawan Allah ya nemi salati yana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladhi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qad, wanda ba a taɓa haihuwa wani kamar sa ba, kuma ba za a haifi wani kamar sa ba tun da ake mahaifiyarsa, tun da ta haife shi to ba a haifi wani kamar sa ba, haka kuma ba za a ƙara haihuwa wani sa ba. Har mai ciri yana yaban suna ta laqad a ajazal aba a ila da shi, an gaje da iyaye da haihuwa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu da ganin darajarsa da biyayya gare shi, kuma da sanin kimarsa da barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.